من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 6 ga watan Sha'aban, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 25 ga watan ɗaya miladiya shekara 2026 in ya inganta. Wanda insha Allahu ta'ala kai tsaye muna ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Littafi wanda yake mana bayanin siffar sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasir Din Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan shine darasinmu na 81 daidai a cikin wannan littafi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa wannan karatuttuka su zama nasarar tsiranmu duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare mu abin da muke karantawa na daidai, wanda yake kuma na kuskure muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Allah ya tsarkake zuciyoyinmu da munahici da riya. Allah ya sa muna yi ne don neman yarda shi kuma ya karɓa muna. Wanda wancan karatun namu mun tsaya inda malam yake mana bayanin cewa wujubul isti'azati min arba'in qabla du'a, wajabcin mutum ya nemi tsari daga abubuwa guda huɗu kafin yayi addu'a. Muna fahimta, wanda mun karanta addu'a, wanda kamar yadda muka ce wannan shine ake ce ma sunna muakkada, cewa kahin kai wata addu'a a zaman tahiya, bayan kayi karatun tahiya, kayi salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to kahin kowace addu'a wannan addu'a ce za kai, kuma ita ce manzo Allah ya karantar, ita ce aka so ga mutum yayi. Muna fahimta, kahin kowace addu'a. Shi yasa malai yake cewa wujubul isti'azati min arba'in qabla du'a, wajabtin mutum ya nemi tsari daga abubuwa guda huɗu kahin yayi addu'a. Muna fahimta, shine Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, ya Allah ina roƙonka ka tsare ni daga azabar wutar jahannama, wa min azabil qabr, ya Allah ka tsare ni daga azabar kabari, wa min fitnati mahya wal mamat, ya Allah ka tsare ni daga fitinar rayuwa da ta mutuwa, wa min sharri fitnatil masih Dajjal, ya Allah ka tsare mu daga fitinar dujal baki ɗaya. To kun ga wannan addu'a guda huɗu, malam ya ce summa yad'u li nafsihi bima badalahu. Annabi Muhammad sallam yana yin wannan, bayan yayi wannan ne sannan yayi wani addu'a. Muna fahimta ko? Yace wa kana yad'u bihi fi tashahhudi, annabi sallam ya kasance yana karanta wannan a cikin zaman tahiyyar shi. Kuma ya kasance yana koyar da sahabbai wannan addu'a kamar yadda yake koya musu sura a cikin Alƙur'ani.
Kenan wannan addu'a kamar yadda muka yi bayani ba addu'ar wasa bace ba, kuma addu'a ce wadda ta ƙumshi abubuwa da dama. Kaga abu na farko kace Allah ya tsare ka daga mi azaba wutar jahannama ko? Ai kaga duk wannan sallar da muke, duk ibadar da kake yi, kana bauta Allah subhanahu wata'ala ne, kana mi, kana kwaɗayin rahama shi, kana tsoron azabar shi, ko ba haka ba ne ba? Ha aiki da mutane suke da kasuwanci da duk wani abu da zaka yi dan ka ruha ma kanka asiri, ai dan kakka je ka faɗa cikin abin da Allah ya haramta ne ko? A to kaga duka wannan muna yi ne dan Allah ya tsare mu daga azabar wutar jahannama, sannan da azabar kabari, kwanciyar kabari, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yi mana kyakkyawan ƙarshe. Da kuma bayani da muka yi kan fitinar rayuwa da fitinar mutuwa, wanda muka ce duka wannan hayaniyar da muke na rayuwa shine wannan fitinar tana ta rayuwa, ko ba haka nan ba? Babban haɗari kuma fitinar mutuwa shine mutum ya kasa cikawa da kalmar shahada, ko ya zo mutuwa ya yi ta wasu sabbatu. Muna fahimta duka wanda wannan mun yi bayani wanda yake tubarkalla, bayani mai ɗan tsawo, ta yadda insha Allahu ta'ala abin zai zama na tunatarwa gare mu baki ɗaya, da kuma bayanin jahamiya da mu'tazilawa da muka yi, wanda suke cewa babu azabar kabari. Muna fahimta, wanda suke karyatar da cewa wai azabar kabari ƙarya ne. To yana daga cikin ɓangaren imani, dole mutum ya yi imani da me wannan azaba, azabar da mutum zai fuskanta a cikin kabari. Allah muna roƙonka ka sa kabarin mu ya zama na dausayi ne daga cikin dausayin aljanna, ba reshe ba ne daga cikin reshen wutar jahannama. Sannan duk wani abu da kake kalla ana wahala a wannan rayuwar shine fitinar rayuwa. Na daga cikin fitinar rayuwa akwai kuɗi, ko ba haka nan ba? Akwai mata, akwai iya, dukkanin su Allah ya ce fitina ne ko? Ya ayyuhal ladina amanu inna ma amwalukum wa auladukum fitna, ko ba haka nan ba ne ba? Da diyanku da dukiyoyinku fitina ce. Wani wuri ya ce ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahadharhum. Wani lokaci can kuma Allah subhanahu wataala yake cewa zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl musawmati wal an'ami wal harth. Sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatud dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Can Allah duka ya ce zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina. Allah ya ƙawata ma dan adam san duniya, minan nisa'i na daga mata da diya da yawan tara dukiyoyi, irin wannan zamanin ka ce yawan tara gidaje da motoci da kaddarori, duka da Allah ya gama zana sai yake cewa wa zalika mata'ul hayatud dunya. Wannan husu ne rayuwar duniya kawai. Gaya mini menene duniya bayan wannan, bayan mata da gidaje da motoci da iya da kuɗi, me rayuwar duniya bayan wannan? Ba wani abu wanda duk haukan da kaga ana yi wannan ne ake nema, ko ba haka nan ba? Amma sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatud duniya, wannan shine fa kawai abin duniya. Kan shi ne kake ƙarya, kan shi ne kake cin amana, kan shi ne kake yaudara, kan shi ne kake saba alƙawari. Allah ya ce wallahu indahu husnul ma'ab, amman kyakkyawan makoma, a rayuwa mai daɗi wadda duk tahi wannan da Allah ya zana, Allah ya ce a wurin Allah take ga wanda suka bi shi. To kana roƙo Allah subhanahu wata'ala kai ya sa wannan fitinar ta rayuwa ta gallabe ka hatta hana ka tuna dalilin da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya halicce ka. Mazaje da yawa ba su da lokacin neman ilimin addini, ko ba haka nan ba ne ba? Wai shi ma'aikaci ne, aiki aka turo ka duniya kai, wai shi dan kasuwa ne, neman kuɗi aka turo ka duniya kai, wai duk ba su da lokaci. Wani yana tambaya ta dan yare na wai so yake zo makaranta, wai bari ya diba wai wani lokaci ne bai komi, yar kaza yana zuwa can yana kaza, yar kaza yana zuwa can yana juha. Shi addinin wai bai wai dan Allah cikin lokacin da kake zama a wurin kasuwancinka ko a wurin wani aikinka, ai lokaci ne wanda kake so ko? Shi Allah bai cancanci wannan lokacin ba sai lokacin da kake zamana baka komi. Misali wai a wasu ma in sun samu lokutan nan ba su yin wannan, ko ba haka nan ba ne, suna kallon karatun ma bata lokaci ne. To kaga wannan sun rudu da wannan rayuwar. To shi yasa yan uwa mu yawaita wannan addu'a, Allah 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 kakkasa wannan fitinar ta rayuwa ta gallabe mu, ta hana mu yin bautar ka yadda ya kamata. Shi yasa sahabbai suna addu'a suna ya Allah kada ka sa duniya ta zama na ita ce gurinmu. Allah kakka sa duniya ta zama na ita ce gurinmu. To da yawan mu yanzu duniya ce gurinmu, ko ba haka nan ba ne ba? Gurinmu kawai duniya. Kuma kai da kanka ka kallawa ka gani ya mutu ya tafi da wani abu.
Duk haukan nan da muke fa, in matan ne, in ɗiyan ne, in kuɗin ne, nan ne zaka barin su. Ai gani gaba ne ya ishi wani tsoron Allah. Ko duk abin da kake nema ka tara a wannan duniya, wallahi wasu sun tara sun tai sun bar shi. Ko to sai abin ya zama na darasi, ka gane ashe wannan abin da wata tsiya ce, da wani abu ne da yake da daraja, da ba a tahiya a bar shi. Amma kalla abin da yake komi daraja shine addini, ko da shi ake tahiya. Ko amma musulmi duk ba su iya addini ba. Mutum bai iya ba kuma bai damu ɗiyan shi su iya ba. Shi ya gano ya haɗa cikin kuskure ko, amma yanzu ɗiyan shi ba abin da yake ba gaba sai inda za su samu abin duniya. Kallon da yake wai in ɗiyan shi suka samu abin duniya nan ne jin daɗi yake. Ina jin daɗi yake? Wannan fitinar ta rayuwa, Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Da kuma babban fitina ita ce fitinar mutuwa, wadda ita ta yi kowace fitina zama tashi a hankali. Wallahi annan Muhammad sallam ya ce ba harko ba ƙarshen, kuma annabi ya ce abin da mutum ya mutu a kan shi, a kan shi za a tada shi. Shi yasa ko ga magabata ba su wasa da addu'a kyakkyawan ƙarshe. Kullum addu'a su Allah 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 ƙarshen, Allah Allah ƙarshen. Ko wani kuma yanzu sallar nan ta farilla da yake yadda ya ga dama, kallon da yake su aljannan ma da tsiya da arziki sai an ba su. Ko kuma dan yare na mutane sallama inda ya ga ana yin ta anice bayi so yake tahi inda a shigarin boko STM ko shiga su kai ka lahira ka sha kashi. Shine mana faka faka. Wai an yi sallah, wai hon, wai cewa ake wai kai sallah ka taɓa ganin sallah ta wuce minti 3 minti 4? Wai musulmi ne hoi. Na wannan sallah da ake Bremen ana exaggerate sallah a zawar minti 8 minti 7. Sallah ai ba ta wuce minti 3 minti 4 juha. Dala in kai sallah minti 3 ina zaka? Kasuwa zaka ko wani aiki? In mala'ikan mutuwa ya kyankyaso ma ce baka zuwa. Ko ba haka nan ba? Shagon banza, shagon wohi, aikin banza, wallahi kana mutuwa ba abin da za a fasawa. Kana mutuwa in shago ne na magada ne, ko ba haka nan ba ne ba? In gidaje ne na magada ne, in post ce da mun katso ne ma wani ido. Ko ba haka nan ba ne ba? Bahaushe ya ce sai uban wani yayi kuka, uban wani yake jin daɗi. Ranar da aka ce kai ka an sab ka mutu, famun ka suna kuka ko a rana an yi domin wani, su kuma famun shi suna jin daɗi. Ko ranar da kai retara ta ranar nan za a kawo wani, shi kuma yana jin daɗi, ko ba haka nan ba ne? To wannan kaɗai ai darasi ne ga wallahi kan mu yarda wannan rayuwar ta ruɗe mu, ba wani abu da zai hana ka addini, saboda shi ne Allah ya ce ya halice mu dan shi. Duk wani abu da muke yi wallahi banza ne, bai kai wannan addinin ba. Kuma kan mu yarda mu sadaukar da duk wani abun mu saboda wannan rayuwar. Annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da duniyar nan tana da daraja wurin Allah, da kahuri bai sha ruwa cikin ta ba. Annabi ya ɗaga mataccen ɗan akuya ya ce masa bai wake so, suka ce haba wannan ya rasulullah da ran shi ma ai ba ni daraja ba za ba wasu kuɗi ba za yi, balle ya mutu haka. Annabi ya ce wake son kyauta, suka ce haba ya rasulullah. Annabi ya ce to duniya ba ta kai darajar wannan mataccen ɗan akuyan ba. Ta Allahu akbar. Wani ya ɓata da uwar shi da uban shi kan duniya, ko wani ya ɓata da abokanan shi, wani ya ɓata da dangin shi kan duniya kawai. Wani duk ya kahurce ma Allah saboda duniya. Allah ka sa mu cika da imani. Sai ya ce wa min sharri fitnatul masihid Dajjal, ya Allah ka tsare ni daga fitinar dujal. Annan Muhammad sallam ya ɗauki lokaci yana masahabbai wa'azi kan dujal. Annabi ya ce kai ba wani annabi da ya zo sai da yi ma mutanen shi bayanin dujal, sai da ya tsoratar da su dangance da dujal. Annabi ya ce fitinar dujal ita ce fitina wadda tun da aka yi duniya ba a taɓa yin ta ba, kuma babu fitinar da ta kai ta. Yana ta da matacce. A kana cikin kabarin ka dujal sai ya tado ka. In kuɗi kake so ya ce shi Allah ne zai baka arziki, kuma ya baka arzikin. Ha? Duk wani abu da kake tunani a ce ma Allah na da iko kan shi ko, to Allah ya hure ma dujal da dama, irin rayawa, kashewa, arzitawa, talautawa duka. Ha? Annabi ya ce shi kuma haka uwar shi ta aihe shi.
Ido guda gare shi, shi yasa ma ake ce mai masihid Dajjal, shahehe ne daga ido guda. A saman goshin shi an rubuta mi? Kafir. Kahuri ne kawai an rubuta. Amma in ya zo menene zai baka kariya daga gare shi? Shine in ka karanta mishi wannan ayoyin guda 10 na farkon suratul kahf. To kai kuma lisans gare ka baka iya suratul kahf ba, ashe in dujal ya zo kuna tare, ko ba haka nan ba ne ba? Doktora gare ka baka iya wannan ayoyin ba, in dujal ya zo wallahi sai kun tashi. Kai dan kasuwa ne kawai kilga kuɗi ka iya, ina za a juyawa can ta tan ta ƙara, shi ka iya ko? To in dujal ya zo wallahi sai ya ja ka. Haka manzo Allah ya ce abin da zai baka kariya imani ka karanta wannan ayoyin. A annabi ya ce ko ina a duniya sai ya taka banda Makka da Madina. Sahabbai suka razana, hankalinsu ya tashi, kuma annabi ya ce dujal innan yana kulkusa. Sai da annabi ya ce ga yankin da dujal zai zauwa, ga inda zai mutuwa, duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ba da labari. Kuma dujal innan yana tahi, wallahi ba wani abu da zai baka kariya daga gare sai in ka hadace. Kaga wallahi musulmi su koyi alqur'ani. Ka tsaya ka yi ta karatun da ba na Allah ba, ko ba haka nan ba ne ba? Mi kake yi? Duk wani karatu da za ka yi, ka yi, amma karatun Allah shi a gaba. Yanzu in dujal ya zo da Allah, diploma ka za ka yadda aka gwada mishi ka ce no mu je shi ce kuwa dan wuta ko kawai in tahiyya za ku yi fa. Haka annabi ya gayi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In ya zo sai ya cika duk mutanen nan da ka sani kaf, sai ya kwashe su, sai ‘yan kaɗan in nan wanda suka. To yanzu nan da Allah ya ci ali ke duka mutanen da ke nan kowa sai ya karanta. Wani ma dibi yake suratul kahf wata sabuwar shinkawa ce, ko ba haka nan ba? Sai ya ji an ce sura sai ya ce oh ba shi wace sura ce, ko ba haka nan ba ne ba? To in dujal ya zo fa yana kusa fa, wallahi dujal yana gab da ya zo, yana gab. Wallahi ba mamaki ana wayuwar gari ka ji an ce ga dujal can ya zo. Sahabbai da annabi yana musu wannan wa'azin dukkaninsu sun yi tunanin ga dujal inna ma ya shigo Madina ko ya kusa shigowa. Duk sun razana. Annabi ya ce in ya zo ku kwantar da hankalinku, ni zan yaƙan muku shi, in kuma ban zo ba to kowa ya ta kan shi. Abinda zai baka kariya shine to baka da makamin da zaka yaƙa shi. Kwanan shi guda a duniya annabi ya ce kamar shekara ne. Kwana guda kamar shekara. ‘Yan nan dai da kake ji yanzu ba mun shigo da Milban Sisi ba, to in dujal ya zo kai da ganin a ce wani dare ya zo, to sai an yi ‘yan nan. Sahabbai suka ce ya Rasulullah sallaha. A? Sannan annabi ya ce kwanan shi na gaba kamar wata guda ko kwana 40 ko? Sannan sai ya yi wannan kwanakan kwana na gaba kamar sati guda, sannan kwanakai saura sai ya yi su kamar sauran kwanakai. To amma duk muna kwana yanzu duk yadda aka yi wa'azin nan kake jin an ya dujal ɗin nan, sai kaga daga yaji ya ci shinkafa ya mance fa bai yi sotar kafa in ba, shikenan kawai. Sai in dujal in ya zo sai nan ya fara nadama, nadamar da ba ta da amfani. Kana kwance cikin kabarin ka dujal sai ya tado kai ce kai ka imani ni Allah ne, in ka ce mi ke nuna kai Allah ne, ina sa ai ruwa sai ya ce ai ruwa, sai ka ga ruwa sun zo. Ina son wane ya mutu sai ka ga mutuwa, ina son ya tashi sai a tada shi. Allah ya hore mishi. Ba don komai ba sai don Allah ya jarrabu bayan shi. Kai in ba rahama irin ta Allah ba, ga jarrabawa ya yi ma, ga debuwar za a yi ma, ga kesiyon ga response in, ko ba haka nan ba ne ba? An gaya ma ga abin da zai baka kariya daga dujal in. Amma saboda rena Allah, saboda sakaci, kana kallon duk tiyatar ne ake. Ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi in baka iya baka je ka iya, dujal in yana kulkusa. Yana kulkusa. Mai yawan ƙarya kenan, shine ake ce ma ƙarya. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. To wannan addu'a wasu ma daga cikin malamai suka ce dole ne in kayi sallah sai kayi wannan addu'a. Suka ce saboda annabi bai taɓa yin sallah bai yi ta ba. Wanda suka ce mahi yawancinsu sun ce suna ne mu'akkada, shine in ka barta zaka yin sujada qabli ko ba da. Ha? Ne ya ce to ni ma na harjin ta sujada qabli da ba'din nawa zani kenan.
Sai malam ya ce addu'a qabla salami wa anwa'uhu, addu'o'in da ake yi kahin sallama da kuma sigogin addu'o'in. Ka san wani budan dibi yake kawai in aka zo sallah aka yi sautul fatiha aka yi sura subhana rabbil azim subhana rabbil a'la attahiyatu lillahi shike da ayi da sallah. Shi yasa sai ka ga in ya ida sallah ya watsa hannuwa haka yana jiran liman, ko ba haka nan ba ne ba? Ko ba ku gani ba? Wai shi wani kawai daga ya zo daga ya ida attahiyata in ya karanta da dai sai ya haka. To kai liman ina jiran ka sai ka zo ka ji dubugagge. Ko kuma haka nan ba ne ba? Bai ma sa ana yi ma annabi salati ba, kuma in ana ma salatin bai san wani iri ake yi ba. Salatu ibrahimiya mutum nawa ne ya iya shi? Mutum nawa ya iya shi? Musulman cikin mu ne ke cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ko ba haka nan ba ne ba? Su kuma wanda ba na kirkin ba a cikin mu suke salatul fati, ko ba haka nan ba? To amma ga wanda manzo Allah ya karantar shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim har zuwa ƙarshe, da sigogin salatai wanda suka tabbata daga bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan kayi salata annabi sai kai wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min azab jahannam wa min azab al-qabr wa min fitnati mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Bayan ka'ida wannan, to sannan ake wannan addu'o'in kamar yadda za mu ji. Sai malai yake cewa wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yad'u fi salatihi, ai annabi Muhammad sallam ya kasance yana addu'a a cikin sallar shi. A sai malai ya saki lamba biyar ƙasa sai ya ce wa inna ma lam naqul fi tashahudihi, ya ce kaji ai ba mu ce ba annabi yana wannan addu'o'i a cikin tahiyyar shi ko me yasa? Sai ya ce li annan nasu hakaza, saboda nassin haka ya zo an ce addu'o'in da annabi yake yi a cikin sallah kafin yayi sallama. A to kai in kace wannan addu'o'in sai cikin tahiya, ina dalilin da ya ce cikin tahiya ake yin shi? In kace sai cikin tahiya wannan addu'o'in da za mu karantawa, sai malai ya ce a fi salatihi, nassin ya zo ya ce annabi yana yi ne a cikin sallar shi ghair muqaidan bi tashahhud a ghairihi, ba a ce ba cikin tahiya kadai annabi yake ko cikin sujada kadai. Muna fahimta? Sai yake cewa wa huwa, to saboda haka shi wannan kenan addu'o'in yashmilu kullu mawdu'in salihin lid-du'a, ya kumshi duk wani wuri da ake yin addu'a a cikin sallah. Yace ka sujudi, kamar wurin sujada, wa tashahhud, da wurin karatun tahiyya. Yace wa qad warada al-amru bid-du'a, ai bayani ya gabata na cewa ya halitta mutum yayi addu'a a cikin sujada da cikin zaman tahiyya. Muna fahimta? Sai malam yake cewa wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yad'u fi salatihi, annabi ya kasance yana addu'a a cikin sallar shi bi adiyatin mutanawwi'a, da wasu addu'o'i wanda suke nau'i daban-daban, taratan bi hadha, wani lokaci annabi yayi wannan, wa taratan bi hadha, wani lokaci yayi wannan, wa aqarra adiyatan ukhra, wani lokaci annabi sallam yana tabbatar da wasu addu'o'i. Misali wani sahabi sai wata addu'a in ta dace sai Allah ya ce wannan addu'a ta dace, manzo Allah ce yayi daidai sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In kuma bai daidai ba ha, manzo Allah sai ce a'a ba daidai ba ne ba. Muna fahimta? Kenan annan Muhammad sallam yin abu gaban shi ya tabbatar ko yayi shiru yana nuna wannan abin daidai ne. Ba a ce annabi bai hana ba. An gane? Eh, ka san wani ne in kai magana to annabi ya hana, ka ji budu wai annabi ya hana. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wani abu wanda aka kago a cikin addini wanda ba su karantar da shi ba bid'a ne. To kai yanzu sai an ce ma annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam? A'a, yanzu ina ne aka ce kazanna aka ambace shi? Kaga duka wannan yana son yabo wani abu ne wanda yake mai rikitarwa dan ya je shi ya bace kuma ya batar da mutane. Kenan yake cewa wa amara musalli, annan Muhammad sallam yayi umarni ga mai sallah an ya takhayyara min hama sha'a, ya zaɓa daga cikin wannan addu'o'in. Muna fahimta? Wanda manzo Allah ya karantar ya zaɓa daga ciki yayi. To ba nan ba gizo ke saƙa. Sai malam ya ce qultu li Ahmad, an tambayi Imam Ahmad bin Hanbal, Imam ahli sunnati wal jama'a, bimadha ad'u ba'da tashahhud? Ya Imam, idan na zo zaman tahiya, na karanta tahiya, na yi salati ga manzon Allah, na yi roƙi Allah ya tsare ni daga wannan abubuwan guda huɗu, menene ya kamata in yi addu'a da shi?
Me ya kamata in roƙa? Qala, sai Imam Ahmad bin Hanbal ya ce kama jaa fil khabar, ai kayi addu'a irin wanda manzo Allah ya karantar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba sai kun fahimta ba. Kayi addu'a wanda manzo Allah ya karantar kenan, kaka kirkira taka. Kai ko qultu lahu, sai shi wancan almajir na Imam Ahmad bin Hanbal mai tambayi sai ya ce mishi awalaysa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shin Allah shiga hata malam ba manzon Allah ya ce ba thumma liyatakhayyar min ad-du'a ma sha'a, mutun ya zaba daga cikin addu'o'i wanda ya so? To kaji babban malami Imam Ahmad bin Hanbal yayi magana an kama hadisi, to kai waye kai? Ko ba haka nan ba ne ba? Kai ma kawai kawo hadisin shikenan sai aga girman ka. Sai yake cewa ƙala, sai Imam Ahmad bin Hanbal yake ce mishi ya takhayyar mimma ja'a fil khabar, da kaji annan Muhammad sallam ya ce mutun ya zaba daga cikin addu'o'i da ya so, yana nihin ya zaba ne daga cikin addu'o'in da manzo Allah ya karanta sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauka cikin su wanda kaga ta yi daidai da buƙata ka roki Allah da ita. A su kawai ilimi wurinsa Allah ya ce annabi ya ce ne fa, ba maganan ni a fahimta ta. In fahimta ka wallahi ta iya kai mu jahannama tunda ba wahayi ake ma. Sai yake cewa fa'awattuhu, sai dai shi wannan almajirin nashi ya ƙara matsa mai da tambaya, ai an ce mutum ya zaɓa. Faƙala ma fil khabar, ya ce kai zaɓen da kaji manzo Allah ya ce ayi a zaɓa ne cikin wanda ya karantar. Muna fahimta? Sai Muhammad Nasiruddin Albani ya ce na qalahu Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah shi ya nakalto wannan daga Imam Ahmad bin Hanbal, yake cewa wa min khatihi naqaltu, shi kuma Muhammad Nasiruddin Albani ya ce na nakalto wannan ni kuma daga rubutun hannu na Ibn Taymiyyah. Allahu akbar, a cikin Majmu'ul Fatawa nashi. Wastahsanuhu, kuma Ibn Taymiyyah wannan abin da ya nakalto daga Imam Ahmad bin Hanbal ya hassana shi, ya ce magana ne wanda yake mai kyau. Qala, sai shi Ibn Taymiyyah yake cewa fa innal lam fi du'a, ai wannan lamun inda annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa thumma liyatakhayyar, sannan ya zaba, sai yake cewa ai allam fi du'a, ai wannan lamun inda da ake nihi a nan wurin wace lamun ce? Sai ya ce ai liddu'a allazi yuhibbuhu Allah laysa li jinsi du'a. Wannan addu'a ana magana addu'a ce wadda Allah yake so ya yarda da ita, ba wai lamun in tana nihin jinsin addu'a gaba ɗaya ba, a'a lamun in tana ma bayanin kai addu'o'i wanda Allah subhanahu wata'ala yake so kuma ya yarda da su. Muna fahimta ko? Sai yake cewa ila akhir kalami, har zuwa ƙarshen magana Sheikh islam Ibn Taymiyyah. Sun maƙala, sai kuma Ibn Taymiyyah ci gaba da cewa fal ajwad an yuqala, abin da ke daidai mutum ya ce shine illa bid-du'a'il mashru'a al-masnuna, shine mutum yayi addu'a wadda take shar'antacciya, wadda Allah ya shar'anta mai ma'ana. Yake cewa wa huwa wardat bihil akhbar, kuma ita ce wannan addu'a wadda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar, kenan ita ce hadisai suka zo da ita. Muna fahimta? Yace wa ma kana nafi'an, kuma yayi addu'a wadda take mai amfani. Kage yanzu sai Ibn Taymiyyah ke cewa ai addu'a da za yi addu'o'in da suka zo a cikin mi hadisai. Bayan wannan sai ya ce kuma mi wa ma kana nafi'an, kuma zai yi addu'a wadda take addu'a mai amfani. To a nan ne Muhammad Nasiruddin Albani qultu, sai Albani wannan mai littafi yake cewa wa huwa kama qala, to kaji yadda dai Imam Ahmad bin Hanbal ya ce haka shi ma Sheikh islam Ibn Taymiyyah ce, lakin sai dai inda Ibn Taymiyyah yake cewa mutum zai iya yin wata addu'a wadda take mai amfani, sai yake cewa ma'arifatu ma kana nafi'an min ad-du'a, sanin abin da yake mai amfani a cikin addu'a, ya ce ya tawaqqafu ala ilmu sahih, yana taƙaita ne kadai ga ilimi wanda yake ingantacce, ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya sabkar kenan wahayi ko. Yace wa hadha qala man yaqumu bihi, wannan shine abin da ya dace kowa yayi tsayi akan shi. Yace fal aula wuqufa inda du'a walid, kenan abin da ke daidai mutum ya tsaya kan addu'o'in da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da su. Yace la siyama idza kana fihi ma yuriduhu da'i min al-matalib, Musamman ma in ya kasance cikin addu'o'in da kake son kai ga ta nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki irin wannan abubuwan. Muna fahimta? Ha? Yake cewa wallahu a'lam, Allah subhanahu wa ta'ala shine mahi sani. Nan ya ce wa hadha qalla man yaqumu bihi. Da Ibnu Taymiyya yake cewa mutum zai iya yin addu'a wanda take mai amfani, sai ya ce to yin addu'a mai amfani ai sai da larabci ko kuma sai kai amfani da lafuzza wanda suke bi saba ma Allah ba. Yace to sanin wannan ai qalla man yaqum bihi, wanda za su iya yin wannan suna da karamci a cikin mutane ko. Sai ya ce kai fal aula, abin da yayi dacewa mutum ya tsaya ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta. Sai mala ya ce wa haka hiya, da haka saurara ka ji addu'o'in da manzon Allah ya karanta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Addu'a na farko ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, ya Allah ina roƙonka ka tsare ni daga azabar kabari, wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal, ya Allah ina roƙonka ka tsare ni daga fitnar dujjal, wa a'udhu bika min fitnati mahya wal mamat, ya Allah ina roƙonka ka tsare ni daga fitnar rayuwa da ta mutuwa. Allahumma ya Allah inni a'udhu bika min al ma'asami wal maghrami, ya Allah ina roƙonka ka tsare ni da zunubi ko kuma duk wani abu da zai sa in aikata zunubi. Ya Allah ka tsare ni da bashi ko nauyin bashi da duk wani abu da zai tilasta ni, ya Allah sai na ci bashi, Allah ka tsare ni da shi. To ga ya mun me matsalar ka? A sai mala yake sai saki lamba ɗaya ƙasa sai ya ce wala amrul ladhi ya'sim bihi al-insan, ai shine me ake cewa abin da zai sa mutum ya je ya saba ma Allah, da yake cewa minal ma'asami, sai ya ce au huwal ithmu nafsihi, ko kuma dai zunubin ma kanshi. Kenan mutum yana addu'a Allah ya tsare shi daga duk wani abu da zai sa yayi zunubi. Ha? In kana da matsala cewa misali kana da wani abu da kake tsannin buƙata kan shi, to kuma in baka samu wannan abun ba misali zaka iya saba ma Allah ko, to in kana wannan addu'a kaga sai Allah ya hore maka kai ga abu, bai kai sai ka shiga cikin wancan ba ko, tunda kana roƙo Allah ya tsare ka kakka saba ma kakka mai zunubi da duk wani abu da zai sa ka kai ga zunubin. Muna fahimta ko? Sai yake cewa kazalika al-maghram, shi kuma al-maghram ya ce wa yuridu bihi ad-dayn, a nan ana nihin da shi bashi, bidalil tamamil hadith, saboda dalilin da ke nuna al-maghram bashi a nan ya ce cika hadisin. Qalat Aisha, Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, uwar duk wani mai imani. Duk wani mai imani Aisha uwar shi ce, sai wanda ba mai imani ba to Aisha ba uwar shi bace ba. Allah ka samu daga cikin masu imani. Faqala lahu, sai Aisha ta ce alqa'il mai faqala lahu alqa'il, faqalat Aisha, sai Aisha take cewa faqala lahu alqa'il ma akthara ma tasta'iz min al-maghrib ya rasulullah, ya manzo Allah me yasa ka yawaita addu'a Allah subhanahu wata'ala ya tsare ka daga wannan al-maghrib in? Faqala, sai ya ce inna rajula, shi mutum idza garama, idan bashi ya mai nauyi, idan ya ci bashi ko, yake cewa haddatha fa kadhaba, sai yayi ta magana har yayi ƙarya. In ka tara bashi ko kana haɗuwa da shi, kan wallahi ka gani ko jiyan nan da ina cewa in na samu dama in kewaya ta can kaji kai kun a tsarin ka babu wannan, ko ba haka nan ba ne ba. Bashi malam ba ƙaramin tashi hankali ba ne, zaka ga kana akwai kwanar da baka iya bi ko. To shi yasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake roƙo Allah ya tsare shi da shi. Yace kaga in mutum ya ci bashi sai ya rinƙa yin ƙarya, wa wa'ada fa akhlafa, kuma sai ya alƙawli ya saba. To kaji daga cikin addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi, yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrib. Kenan kaga addu'a ba guda bace ko wacce Allahumma inni a'udhu bika min azab jahannam min azab al-qabr ko wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih ad-dajjal. Wannan kuma Allahumma inni a'udhu bika min azab al-qabr wa a'udhu bika min fitnatil masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrib. Kaga kana roƙo Allah duk wani abu da zai sa ka saba ma Allah, Allah ya tsare ka, kuma Allah kai ya sa bashi yayi rinjayi a kanka.
A harkar musulunci fa, in mutum na da bashi manzo Allah bai mai sallah. Eh, in akwai bashi kanka, annabi sai ya ce ku yi mamacin ku sallah, shi bai sallah. Daga baya Allah ya soke wannan hukuncin, in kana da bashi ana ma sallah. Wata rana Abu Qatada, wani sahabi, ya mutu, annabi ya ce akwai bashi akan mamacin ku? Suka ce iya sulla, amma bashin ba wanda ya ba ne ba, dirhami biyu ne. Dirhami biyu ko uku ko? Sai annabi ya ce akwai mamacin ku sallah, annabi ya ce bai mai sallah. Ka Makka ce wa misali turwasan ko kuma dai san ko 2000 ko turwamil, ai ba ni bashi ba ne ba babba ko? Annabi ya ce bai yin sallah, ayi mai sallah. Sai Abu Qatada ya ce ya Rasulullah, addinarani alayya, ya Rasulullah bashin ya sabka daga kanshi ya dawo kaina. Abu Qatada ya ce ai ko da ya haɗu da manzo Allah, sai manzo Allah ya ce ka biya bashin ne? Ya ce ya Rasulullah, ɗazu ne ko jiya ne fa aka mutanen ya mutu, daga haɗuwa a ce har na biya bashin nan. Annabi ya ce ai ko yana wuta. A bashi ai ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Ai akwai wata rana Annabi sallallahu alaihi yake cewa ina ƴan uwan wani, ina dangin wani, suka yi shiru suna diba wani abu ne. Annabi ya ce to har yanzu yana nan a wuta ho bai shiga aljanna ba, ku je ku biya mai bashi. Ka gani ko? Kana ta ƙoƙarin ka tara ma diyanka dukiya ko haka ci bashi ka gina katon gida ka bar musu. Yanzu ka mutu wurin biyan bashin a yi ta wallahi tallahi su ce to a zo a kawo takardu, da haka sai ma an jeje su, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi, ko ba haka nan ba ne ba? In haka yi sa'a kenan. In kuma baka haɗu da ɗiyan ƙware ba su ce to ai shi ya ci makan shi, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa ƴan uwa bashi yana da girma. Ayar da ta fi kowace aya tsaho a cikin Alƙur'ani ita ce ayar bashi. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamma faktubu. Wannan aya ta fi kowace aya tsawo a cikin Alƙur'ani, ayar bashi. To shi yasa mu rinƙa roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu da bashi yayi galaba a kanmu. Kuma wannan yana nuna ma in dai ba larura, in dai ba buƙata ta kai buƙata kan ma ka sa kanka cikin harkar bashi. Ka yi rayuwa gwalgwadon halin da Allah subhanahu wata'ala ya hore ma. Ko? Sai malam ya ce wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Addu'a ta bi sai malam ya ce annan Muhammad sallam yana Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal ba'd. Ya Allah ina roƙonka ka tsare ni daga sharrin abubuwan da na aikata, ha? Wa ma lam a'lam, da ma sharrin abubuwan da ban aikata ba. Shine a ƙasa sai Muhammad Nasiruddin Albani yake cewa ai min sharri ma fa'altu min as-sayyi'at. Ya Allah ka tsare ni daga sharrin abubuwan da na aikata mara kyau. Ha? Ai annabi da kanshi yana cewa wa na'uzu billahi min shururi anfusina ko? Ya Allah ka tsare mu daga sharrukan kawunan mu. Ha? Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Aisha halan shedanin naki ya hau, tace shedani ni nake da shedanin. Sai annabi ya ce ai a duniya ba wani mutum face yana da shedani. Tace hadda kai? Yace eh hadda ni. Yace sai dai ni Allah ya taimake ni nawa ya musulunta. Shi yasa a matsayinka na mutum kullun zaka iya yin daidai, zaka iya yin kuskure. Kowane ne ke zaka iya yin daidai, zaka iya yin kuskure. Shi yasa malam Bahaushe ya ce kyan babban magana bi. Amma fa a nan bai saba ma wancan magana ba da malam Bahaushe ya kyawun babban magana ɗaya. A nan da ake cewa kyan babban magana biyu shine in yayi kuskure ya gyara. Saɓanin wani babban wai shi in yayi magana ko ba daidai ba ne ba, ba zai sabka daga saman kan wannan maganar tashi ba. Ko ba haka nan ba ne ba. Shi fa ba aya bace ba hadisi ba, sai ce ai na riga na ba dai na yi magana to ai shikenan kawai. Waye kai ce jama'a maganar nan tawa na janye ta, shikenan a zauna lahiya. Koko sai yake cewa wa min sharri ma lam a'mal, da kake cewa Allah ina roƙonka ka tsare ni daga sharri abin da ban aikata ba, sai ce ai min alhasanat, shine daga ayyuka kyawawa. Kamar ya ce ya'ani ai sharri tarkil amal biha, shine ya Allah ka tsare ni da ina aikata ayyuka alkhairi in bari. Kun gane?
Da can kana yawan azumin nafila, kana yawan nafila, kana yawan sadaka, kana yawan qiyamul layli, kana yawan sada zumunta, to kana roƙo Allah ya tsare ka kakka bar wannan ayyukan da kake yi. To manzo Allah ke wannan addu'a. To yaya ga mu? Me ma muke yi koko? Babban ƙoƙarin da musulmi suke yanzu shine wannan sallolin guda biyar, shi ma yadda suka ga dama kuma a lokacin da suka ga dama. Ko ba haka nan ba ne ba? Kawai su sa liman gaba kowane iri ne, su dai a yi sallah a gama. Ya aka yi ta oho, manzon Allah ya karantar oho, an amshi sallar oho, kai dai mu je in mu shafshaf mu ida, ko ba haka nan ba ne ba? Mu zo mu ci gaba da harkokin gaban mu. Shikenan kawai. In ma an haɗu da irin yan furujen nan na ran nan a ce nawa ci fefan letu, kana iya kama ka ba da sallah, mu dai mu bi ka kawai a dai gama mu shiga harkokin gaban mu. To in wanda suka tada iqa, in wanda suka gina Ka'aba, annabin Allah, wadda Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim a matsayin maji daɗi, Allah ya sa annabi Ismail a cikin mutanen kirki, cikin salihan bayu, su suka gina Ka'aba, amma da suka gina suka komo suna ɗaga hannu suna cewa ya Allah ka karɓa wannan ginin Ka'aba da muka yi, ya Allah ka karɓa daga gare mu. To me kai mu yanzu masallacin ma hayan mutum ya gina kallon da yake, to sallah sai yar inda ya sa, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma sallar sai irin wanda yake so dole ita za a yi, ba irin wanda manzo Allah ya karantar ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ka ce a gyara sai ce to ai nan masallacin shi ne, wa ga ma naka ne? Ko ba haka nan ba ne ba? A'a, irin waccan sallah ta ku saurara, mu nan ba haka ake ba. Ko? Shi yasa kuka ga abin da ya zamana kowa yadda ya ga dama yake yi, sallan ma ya kai mutane suna yin ta ba kan lokaci ba. Ƙwarai da gaske, ina cewa daman in na samu dama za ni tunatarwa musamman ga musulmai na farko, sannan musamman ga wa'anda suke direbobi na gidan bisbis wannan. Wallahi wannan bisbis suna sa musulmi da yawa cikin hallaka. Ƙwarai da gaske, wallahi suna sa musulmi da yawa cikin hallaka. Sannan kuma su kuma musulmin an rasa a cikinsu mutum guda wanda zai miƙewa ya tunatar da su. Na farko, in kana balaguro, sauraron waƙa ya zama dole gare ka, kallon film ya zama dole gare ka, ko ba haka nan ba ne ba? Kai fa musulmi ne, motar nan da ka shiga zai iya yiwa wallahi accident za ta yi baka sauka, ko ba haka nan ba ne ba? Sannan abu na gaba shine ga wasa da sallah. Direbobin bisko wallahi da damarsu suna wasa da sallah. Wasunsu musamman sallah asuba suna yin ta ma ba kan lokaci ba. Balaguran da muka yi na ƙarshe, mun zo za a tsaya wani wuri a yi sallah asuba ha, duk mutane suka hito, ko da muka hito muka kalli gabas dirim, alfijir ko na ƙarya bai kito ba balle na gaskiya ba. Na ce ma direban mi za a yi ce sallah, na ce a haka kalli fa gabas, sai ce ai su har ma sun yi tasu. Ce kaji manya, su har sun gama ba. Na ce to wallahi duk wanda ya sallah yanzu ba ta yi ba. To haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya ce inna salatu kanat alal mu'minina mi kitaban mawquta, ko ba haka nan? Mala'ika Jibril hoyirin ƙasar kowa yana kama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ce mai wannan sallar wannan lokacin ne ya dace a yi ta, ko ba haka nan ba? Kai kawai katan banza ka busa ta ba ka ce wannan lokacin za a yi ta. Na ce to in aka matsa gaba a tsaya mu yi sallah, ya ce a sunan ne kawai suke sallah, dan haka in sun tashi sun tashi kawai. Na ce to ba komai, akwai Allah, mu mun yi sallah cikin mota ba shikenan ba, tunda Allah ya sa mun je makaranta, ko ba haka? Mu sai mu yi sallah cikin motar mu, in ka je kai ka tar da Allah. To musulmi kuna shiga cikin bis ana kunna muku waƙa, alal aƙalla in baka da iko a kashe ka ce a rage volume, kai zai takura maka. Kana cikin balaguro, in fa daga nan motar ta yi kulikulin kubura da ku, ku je mu Allah kuna sauraron waƙa, ka ce mi? Ko ba haka nan ba ne ba? In ma sun ƙiji wani ya miƙe, jama'a assalamu alaikum, da Allah mun san kowa yana da dama ya saurari abin da yake so, amma ku san mu musulmi ne, muna kan balaguro yanzu, dan Allah in motar nan ta faɗi muka je ma Allah muna sauraron waƙa mu ce mi? Ko ba haka nan ba ne ba? In motar nan ta faɗi muka je ma Allah muna kallon film mu ce mi?
To jama'a, ba fa na gaya muku dan dole a kashe ba, sai dai na yi tunatarwa ne gare mu. Wanda ya ga dama a kashe, wanda ya ga dama ka a kashe, amma dai mu duka mun je mu tar da Allah. Ko ba haka nan ba ne ba? Amma kawai shikenan dan kana balaguro a ce baka da inci. In baka sauraron waƙa ya zama dole sai ka saurara, in baka kallon film ya zama dole sai ka kalla, sallah da lokacin da ya dace da lokacin da bai dace ba. In wa aka ci gaba sai a rinka ma musulmi wa'azi su bar shiga bisu. Ba to sai a ce su bar shiga mana. Kai za ka yarda ka lalata addinin ka ne saboda ka je balaguro a lokacin da kake so? Mi ma ya gaya ma in ka shiga motar balaguran ka kai ko? To wallahi mafi yawanci musamman sallah asuba suna wulakantar da ita. Da ka yi sallah lokacin ta bai yi ba, kwanda ka jinkirta ta har wani lokaci. Kwanda ka kai sallah a harkar lokaci, to wallahi sallah asuban nan ko alfajir in ƙarya bai keto ba balle na gaskiya ba. Dan shi ba ka tsaya ka mai bayani, deja shi har yayo sallar tashi ya zo ya kunna sigari a baki. Ana ce mai alfajir alfajir, to shi daman cikin ƙarya yake. Ko ba haka nan ba ne ba? To wannan abu ne wanda ya kamata wallahi dukkaninmu mu ji tsoron Allah mu gyara. Dan cikin balaguran nan ba lallai ka hito ba. Nawa suka shiga balaguran ba su hito ba, daga direbobin har fasaje in. Ko ba haka nan ba? Balle masu shiga, to nan ma mu ƙara da masu mota personal ko? Wai shiga mota shi sakarai, wai yana cikin mota bai sani ba ya sauka ko ba zai sauka ba, wai ya sa waƙa yana kallo. Ko ba haka nan ba ne? Ko ya sa film ko ya sa music. Ai akwai wanda aka kama kwanakin can, shi kadai cikin motar ya mutu, shi kadai ba wani accident, shi kadai ya je ya bugi wani abu ya mutu. An zo kuma ga motar tana ta music. To ka ce ma Allah mi? Ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi shirme ne da mutane suke wanda ya kamata wannan mutuwar ta yanzu da ke rida kowane lokaci. Alal aƙalla dai, alal aƙalla in ka mutu aka zo aka tada motar ka tana karatun Qur'ani, har danginka sun samu abin gai. Ko ba haka nan ba? Ce wallahi babanmu mota ma tana karatu ko? To amma a zo a ce tana music. Kumiya za su rinƙa ji ma a ce wanga babansu ne ya mutu yana sauraron waƙa. Kaga lattijo da shi bai jin kumiya, wai ya shiga mota ya sa waƙa. Wace waƙa ka yanzu za ka ji? Ai ka gama waƙa. Musamman annabi ya ce duk wanda ya shekara 60 bai koma ma Allah ba, duk hamzari Allah ya gama bashi. Duk wanda ya shekara 60 bai tuba ba, to ba wani uzuri da zai je ma Allah da shi. Duk Allah ya gama ba shekara 60, wani irin wa'azi ne baka gani ba? Warinka nawa ne babu su a duniya? Hurhura bata hito ma ba? Wace irin mutuwa ce baka gani ba wadda za ta baka tsoro? Ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa wallahi duk in muka ga irin wannan abubuwa inda muke da ikon tunatarwa mu tunatar kawai. Fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Allah subhanahu wata'ala yi mana kyakkyawan ƙarshe. Sai addu'a ta uku ko shine malam ya ce Allahumma hasibni hisaban yasira. Ita waccan addu'a ta huɗu da muka karanta, malam ya ce Imam Nasa'i shi ya rawaito ta bi sanadin sahihin da isnadi wanda yake ingantacce, wa Ibn Abi Asim fi kitabihi As-Sunnah bitaqiq wa tabai Maktabul Islami. Sai yake cewa addu'a ta uku ita ce Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah ka yi mana hisabi hisabi mai sauƙi. Ya Allah ka yi mana hisabi hisabi mai sauƙi. Yace ita kuma wannan Ahmad da Hakim su suka rawaito shi, wa sahahu, kuma Hakim ya inganta, wa faqahu Zahabi, kuma Imam Zahabi ya yi mishi muwafaqa. Wannan addu'a ce wadda take mai tsada. Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah ka yi mana hisabi wanda yake hisabi mai sauƙi. Annabi ya ce ba wani da Allah zai mai hisabi keke da keke face ya shiga wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Duk wanda Allah zai mai hisabi ko wallahi sai ya tai wuta. In dai hisabi Allah zai ma keke da keke, kayi kaza, yar kaza can an yi Annabi ya ce ba wanda zai sha. To manzo Allah ne da kanshi yake cewa Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah ka yi mana hisabi hisabi mai sauƙi. Kana ji fa? Wallahi akwai musulmi da dama da ba su iya wannan addu'a ba. To duka wannan addu'o'in ana son ka yi ƙoƙari ka yi su a cikin sallarka, cikin sujada ko kuma cikin zaman tahiya.
Ya Allah, ya Allah, kai mana hisabi mai sauƙi. Hisabin nan gaskiya ne sai an yi shi, ko ba haka nan ba ne ba? Duk sai an auna ayyukanmu. Ha? In mutum na yawan wannan ada, daga cikin sakamakon da zai samu shine Allah zai mai hisabi, hisabi mai sauƙi. Wani iri ne hisabi mai sauƙi? Allah zai iya kiran shi. Ya ce Allah ya ce wane kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Sai ce Allah ni na yi. Sai Allah ya ce to kaga duk a kiyaman nan ba mai jin me kake cewa, ba mai ganin ka balle ya san me kai. Yadda kace in ruha ma asiri duniya, gashi na ruha ma asiri a nan, da haka kama hanya ta yi aljanna. Amma in ka ji Allah ya ce ba kai kai ba, to ka shiga uku ka lalace. Ba kai kai ba kenan yanzu ana son ka kare kanka ne fa. Amma daga an ce kai kai, to shikenan. An riga an gama tabbatarwa da cewa kai kai, ko ba haka nan ba ne ba? Shi kuma mutum bai ja lokaci. Amma ba kai kai ba, wannan ita ce tambaya mahi haɗari da Allah ke mabawa, in kuma aka yi ma ita kai ka hallaka. Allah ya tsare mu. Ba kai kai ba, to wani ma za ka samu gardama zai yi. Sai Allah ya ce a nuna mishi. To in aka nuna ma ai an gama tsayin ma da hujja ko? To sai ina? Sai wuta. Kai akwai wanda ko ana tsaye da kiyama ba hisabi Allah zai ce ayi wuta da su. Kamar yadda in aka tsaye da kiyama akwai wanda ba hisabi Allah zai ce ayi aljanna da su ko? To akwai wanda iskancin su ya kai ba hisabi sai wutar jahannam. Hisabin can result ta tarda su can wuri. To Allah ya tsare mu. Ana nuna lokaci yayi, kuma kaga da yake addinin manzo Allah akwai sauƙi cikin addu'o'in, akwai dogaye, akwai gajeru, ko ba haka nan ba? Ka ce mamma wallahi wannan addu'a ake rinka yin ta, baba wannan addu'a aka rinka yin ta. Allahumma hasibni hisaban yasira. Da Allah mai wahala ciki. Ka hada ce salatul Fatima da take da tsawo balle wannan koko? To balle Allahumma hasibni hisaban yasira wadda ta hito daga bakin manzo Allah, kana ji sauƙi ma gare ta ko? To Allah ya sa mu cika da imani. Sati mai zawa in Allah ya kai mana rai sai mu tashi ka wannan addu'a. Mala ya ce ita kuma wannan addu'a Ahmad da Hakim suka rawaito ta, wa sahahu kuma Hakim ya inganta, wa faqahu Zahabi kuma Imam Zahabi ya yi mishi muwafaqa, kuma Albani ma ya inganta. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi muna. Duka abubuwan nan da muka karanta da ke cikin wannan addu'o'i da suka hito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na alkhairi, Allah ya hada mu da su. Wanda yake kuma na neman tsari ne daga wani shari, Allah ya tsare mu. Allah ka yi mana hisabi, hisabi wanda yake mai sauƙi. Ya Allah ka sa mu daga cikin bayin da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba ma. In akwai wanda ke da tambaya ko wurin da aka ji mai kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Addu'o'in mutum zai iya yin guda biyu ko kawai zai.
In ka samu dama ma ka yi duka. To kaga wannan ke nuna in mutum ya zo sallah kai bi liman dan shashaf ko? Kai kana son ka roki wannan alheri kuma kana sa ai ma sallah minti 2 minti 3 ko? Kalla in aka zamna zaman tahiya wasu limaman ma ka ce ba su karanta tahiyai, ko ba haka nan ba ne ba? Kai aljanna wa ake so koko? Nan duk ba kun baro gidajen ku bai ci dai me kuka zo nema? Takarda ha. Takarda ha. Ko ba haka nan ba? Wanda bata wuce in ka'ida ka je ka ba mai kosai ko mai kihi ya zubo ma, tunda in ka'ida kai ma gwamnati ne za ta ba tarin kasara ma wani abu, ko haka nan ba ne ba? To balle mai sa aljanna. Yau in an baka devoir, an baka inar da ta ha faɗa kake inar ta isa ko ba za ta isa ba, kai yanzu ga aljanna can kana jira. Minti 8 ka ce yayi yawa sallah a zahar, wannan sallah kamar zamanin sahabbai. Zamanin sahabbai sallah azhar mun karanta da ku a sifatu sallah ko wani sahabi ya ce annan Muhammad sallam in ya kabarta sallah azhar zaka iya hita daga gidanka ka je wata unguwa ka dawo ka shiga gidanka ka yi arwala ka same sa raka a ta farko. Ha? Ha ba ni a ce kai wannan sallah kamar za ka ba mu aljanna.
Wani wuri alwala malam sallah.
Ai akwai masallatai da mai inda baka da arwala to insha Allah ka nemi na gaba. To kai da kanka yanzu ka san rayuwarka tana cikin haɗari.
Na wani kana da alwalan ma ka hanka taka
Ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi rayuwar sallah, annabi ya ce awwalu ma yuhasib bihi al-abd yawm al-qiyamati as-salah. Abu na farko da Allah zai ma bawa bincike ranar lahira shine sallah. Ko ba haka nan ba? Mu yanzu sallah ba ta da kima a wurin mu, ba ta da kima. An ta da iqama, an kira ta, ba a kira ta ba, wane liman oho, mu dai sauri idan mu ta yi harkokin gaban mu. Allah kai mana rahama. Shi yasa da al'umma suka hallaka saboda sun wulakantar da sallah ko fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u sala, sun wulakantar da sallah wa tabu'u shahawat. Mun bi sha'awoyin mu na san duniya, a sallame mu tahi shaguna, a sallame mu tahi lakwal, a sallame mu tahi wurin aiki, a sallame mu tahi gona, kowa ya ba abin da yake so. Allah ya ce fa sawfa yulqawna gayya, da sannu za su atilla su cikin wannan wuta mai suna gayya. Wasu suka ce zai haɗu da babban wulakanci shine Allah ya sa shi cikin wannan wuta. Allah ya tsare mu. Ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Ko ba haka nan ba? Annabi ya ce mutum zai shekara 60 yana sallah, Allah ya ce mai bai taɓa yin sallah ba. To ina za mu? Amma duk muna kwana. Sallan nan ina ka koye ta? Ha? Gado ne ko? To sai mun za mu yi bayani. Allah ya muna kyakkyawan ƙarshe.
Dangance da addu'ar na fasin sabon basira, yana yin shi da lokaci zuwa gari.
Wai addu'an nan Allahumma hasibni hisaban yasira, mutum za iya yi da yaren shi. Yau dan mi baka da wanda manzo Allah ya karanta sallallahu alaihi wasallam? Yanzu da yaren ka da na manzo Allah zabi guda. A?
Wanda bai iya larabci ba ne wanda yake ci a
Ya koya mana. To ka koya Hausa ma balle Larabci. Hausan ma wai ai koyan ta kai ko? Yana daga cikin wai addu'a malumai sun yi saɓani, ya halitta kai wata addu'a ma da larabci wadda manzo Allah bai karantar ba. Kaji sai Imam Ahmad da su Ibn Taymiyyah sun ce ka tsaya wadda manzo Allah ya karantar shine daidai. To kai balle kana magana da zabarmanci ko da Hausa. Allah ya sa mu cika da imani. Na'am.
Misali kamar in kana da wani mamaci da ka san kai ba kamar ka sa cikin kana iya sa cikin wanka addu'a.
Wace addu'a?
Ga Allahumma hasibni hisaban kana iya kai ka sa shi ke Allah.
Shi wanda ya mutu ai manzo Allah ya karantar da wanda za a yi mishi ko sallallahu alaihi wa sallam. Kai manzo Allah hukumi yayi bayani sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Allah ya ce rahama ne ga dahalitu baki ɗaya. A hajjatul wada manzo Allah ya miƙe, jama'a na isar, suka ce wallahi ka isar. Annabi ya ce ba wani hanya wanda yake na alkhairi ne sai da na gwada muku, ba wani abu da yake sharri ne sai da na yi muku bayani dan ku kaurace mishi. To ka sai yana daga cikin sakamakon jahilcin mu da al'umma suke tsinta shine yanzu ko gidan mutuwa kaje, malaman nan masu addu'a ko sai ka ji an ce ai istighfari ɗari ɗari. To su hai jahilai ka san me suke cewa? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ka ai bisun ma mamacin ka addu'a ba, astaghfirullah wa kake ma? Ba kanka kake ma ba? Ko ba haka ba ne ba? To ai to dan ba an cuce mu ba. Kaga an to kaga ba a yi mamacin addu'a ba saboda mi? Jahilcin mutanen mu. Shi wanda ya mutu mi zaka ce wa Allahumma ghfir lahu, ko Allah ka yi mishi gafara. An ce ai sigi fari ɗari, kai sai kanka kake ma ka shi bakin ciki ko? Amma kuma jahilci ne ya kai mu ga haka. Shi yasa wallahi mu tashi mu koyi karatu, mu sa ɗiyan mu su koya. Ko ba haka nan ba? Ɗanka ma fa in bai iya ba haka zai ma ha. To nawa ma suka ma uwayen nasa haka nan koko? Ba za a aika ji ko? Na'am, malam bismillah.
Malam, sahu ne ake yi. Sai inda wani inda za ku gani wasu ɗan kan da ka haɗa kawai ka riga shi sai ya yi. Ka haɗa kawai kuma ka ƙara haɗa sai ya yi. Ba halittar ka haɗe shi har ya fita daga cikin sahun kuma ne ka ƙyale shi haka.
Yace wai sahu ne ake hada, in ka hada sai mutum ya jaye. In ka hada ya jaye, ya halitta kai ta bin shi. Manzo Allah ya ce sawu sufufakum. Manzo Allah ya ce a daidaita ko? To dole sai an daidaita. Shi Ya daidaita kawai. Aikin liman ne, shi yasa limamai yanzu su ma sun zama
Na'am. Allahu Akbar.
Aikin liman ne. Sahabi ne ma ya ce annabi in ya zo har shafa gaban mu yake, ya ji sahu ya daidaita ko bai daidaita ba, ya kalli ƙahuwan kowa ya ga ya daidaita ko bai daidaita. Yanzu limamai fa ahli sunna fa wai su ne in ya shigo zai ce stau, ya huska sai ya kalli gabas, ko ba haka nan ba ne ba. Shi da ma wancan namu in ya shigo wurin shi yayi, ko ba haka nan ba ne. Ladan ne da karambani zai ce a daidaita tsawo, shi fa ladan jira ki a daidaita mai nashi, amma kaji da yake ya samu gindin zama har cewa ki a daidaita tsawo. Ko to abu na farko shine za ka iya tunatar da shi wane daidaita sahun nan, ka san manzo Allah yake cewa fa inna taswiyatu sufufi min iqamati salah, daidaita sahu yana daga cikin tsayuwar sallah ko cikar sallah. Da haka ke ji tsoron Allah mun ka daidaita sahun mu. Annabi ya ce ibadallah la tusawwiyanna sufufakum aw yukhalifanna Allah baina wujuhakum, ko ku daidaita sahunku ko Allah ya sa jin haushin juna ko Allah ya sa kin juna a tsakaninku. Wanga kaga ya fara tun nan haka wani me yanzu na haɗa ƙafa da kai ka janye, na haɗa ka janye, daga nan ba na har jin haushin ka ba
Cikin sahu ba ka yi Sai na tabbatar da hadisi.
ko to ka gani. Wannan kuma aikin limammai ne su rinƙa tunatar da mutane sahun nan, su tsaya su sa ido da kyau, wani ai haƙuri in sahu ya mace, wani ai haƙuri hita dan sallah a yi ta cikin jin daɗi, ko ba haka nan ba, wani gyara kai matso kai icen kai icen kai icen kai icen. Wannan shine aikin manzo Allah. In baka iya limancin ka bari, ba da kai nake ba. To na malam bismillah.
A kana kamar wani hadisin da ake cewa ba in ke zance a masallaci. Ibada ta shekara 40 da yana da ƙari gani gidan an yawaita dumin ka an yi banza da shi ko bai da ƙari.
A wannan ba na manzo Allah ba ne ba.
Aha.
A haba zance a masallaci. Yo masallacin manzo Allah har kiristoci Har kiristoci an gayyato sun zamana sun ci abinci nan sun kwana kuma ba su amshi addini suka tafi ba.
Shekara 40.
Duka fa wannan masallatan da kuka gani muna yi, ka je ka ga masallacin manzo Allah ba wurin sallah ba ne kawai. A masallacin ga kasuwa, ga wurin masaukan baki, a masallacin ake tattauna duk wata matsala, nan ne presidents.
Na'am.
Kun gane? Duk wata matsala da ta addaba al'umma nan masallacin ake tattaunawa, Allah yake sabkar da wahayi a yanke. Yahudawa, Nasara, Banu Najran suka nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna son su zo wurin shi, ba musulmai ba kiristoci suka zo wurin manzo Allah ya sauke su a masallaci kwanikai, sahabbai kiristoci a masallaci, to manzo Allah ya sauke yi magana. Koko in musuluncin naku ne. Duk aka ida kuma ba su amshi musuluncin suka tai ba, sai daga baya duk suka zo suka musulunta. Ko ba haka nan ba, za ka gani ana cewa mai Izziya ko risala an ce a nisan ta yara ƙanana daga masallaci yana kore hushin Allah. Ai kaga wannan ma ba maganar manzo Allah ba ce ba. Annan Muhammad sallam da ke ɗauko ai kanya shi jikokin shi yana shigowa da su masallacin ma, akwai yariyar da saman ka faɗa manzo Allah yake azata ha. Ai mun karanta shi a nan wurin. In manzo Allah zai taya masallaci ta ce sai manzo Allah ta da ita, in aka zo tana saman ka faɗa manzo Allah ake kabara harama a yi sallah. Malam musulunci sauƙi gare shi.
Na'am.
In aka zo za a ruku'i sai a sauke ta a ashe ta a yi ruku'in a zamna lahiya ba shi kenan ba. Ina lokacin da Hassan ko Husaini cikin su manzo Allah ya sujada ya zo ya haye. A wani sahabi ya ga sujadan nan yi ake yi ake yi ake yi an kya ida ya dan dago, ko da ya dago sai ga yaro ne ke ta wasa saman kan bayan manzo Allah. Rahama kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai da aka sallame aka ce Rasulullah wai sallan nan me ya faru an tsaye ta sujada? Annabi ya ce yaro ne ya zo ya hau saman bayana, ni kuma ban son in kace mai jin daɗin shi, na bari har ya gama wasan shi ya sabka. Ina ji in ɗan kalima haka na ana sallame sai gashi gashi. A wannan magana da ake ba ma hadisin manzo Allah ba ne ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masallaci ana hira ana tattauna abubuwa da dama ƙwarai da gaske. Ba har yaran ana barin su su yi wasa a cikin masallaci. Ai dan bisan masallaci mu yanzu mun zo mu yi wasa cikin masallaci. Yara suna wasa cikin masallaci, wani sahabi ya musawa, annabi ce bar su, kana so a ce addini mai yana da tsanani ne. Ai yara ne su, ba su san nan bai dace a yi wasa ba, ko ba haka nan ba ne ba. Mu kuma yanzu aka zo sahun sai dai a yi ta a mai da yara can baya, mi zai hana su yi wasai, ko ba haka nan ba ne ba.
Ku jawo su a jikinku, ku nuna musu yadda ake sallai. Shikenan sai a zamna lahiya. To tambaya na ƙarshe.
Malam.
Ladan ka yi tambaya.
Dangane da sahu ne ya yi magana a can. Zan ɗan ƙara ba magana. Kama daidaita sahun ba malam. Wallahi kamar yana ƙara kawo su saboda ni nan ga person.
A haka ho manzo Allah ya ce bari cewa kamar shi na yawwa.
kawo su Kuma nan wallahi da su yana mala akwai ma mutane nan da muka rage mu. Ko sa ko mutum da sai ka ɗan kabi ta kawai.
Bai burge ka ba ko? Eh.
Wallahi amma saboda yau
Tunda kai kai shi.
Suna zuwa cikin wallahi sai kuma.
A'a, yo ai haka manzo Allah ya gayi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ne haka manzo Allah ya ce daidaita sahu yana sa sallar ku ta samu karbuwa ta cika. Kai wata rana fa an daidaita sahu wani sahabi ya dan karkace haka. Manzo Allah hai zai kabbara harama ya jiyo ya ce ibadallah, ya ku bayin Allah, la tusawwiyanna sufufakum, ko dai ku daidaita sahunku ko kuma Allah ya jeho ya juna a cikin zuciyoyinku. Kai har za a kabbara harama a jiyo Allah ne ya ce ga wani can ya karkace. Mu sahu bai da kima a wurin mutanenmu ko musamman yan barikin nan kalan da yake kai baka isa ka haɗa ƙafa da shi ba tunda ba Allah duka yi muku ƙahuwan ba shi tashi daga mai aka aiko mai ita. Ko
Lallai sun zo da tafi kuma.
Duk shegantaka ce wa kai nan masallaci ne ba mu sai iskanci kaji ko me masallacin ya ce aya shi ne kawai mana. Shi ne mana. Na a ma'aikatu in kuka sa ƙa'idodi ba sai an respectan ƙa'idodin ba, nan a dosan ka tambar in baka sa ba sai an rijitan shi ko ba ka nan ba ne. To balle masallaci. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.